Muna roƙon Allah shi muna dalili mu samu shugabanni masu adalci, masu haɗa mu da masu cewa maulidi bai da kyau, mu yi tebur tebur. Yan jarida ku ɗauka, wallahi ran nan sai sun yi kunya. Don in maulidi biɗa ne, da wa Alƙur'ani wasali biɗa ne.
Mace ba a ce ta zo ta cakuɗa da maza. To kaga bil munasaba a wajen taron maulidi a ce mata su zo su kwana da maza a cakuɗe wajen taron maulidi, inda a masallaci ma an ce kar a yi, to ina ga kuma wajen taron maulidi, jama'a? Saboda haka dole mu fahimci waɗannan abubuwan, mu tsaftace tarurrukanmu daga cakuɗan maza da mata.
Masu yin maulidi suna samun lada saboda nuna son annabin nan da suka yi. Ƙarya na suka, ashe maulidi abu na mai kyau. To mu gare mu maulidi ba ma biɗa bane. Akwai wata waƙa da aka ce ba na su'adu, idan ku diba ga talika Buhari za ku ganta. Wannan hadisi sahihi ya zo da magana akan gare mu maulidi ba ma biɗa bane. Don in maulidi biɗa ne, da wa Alƙur'ani wasali biɗa ne. Kuma bai yi ishara ai ba, bai ba kowa shawara cikin sahabbai su yi ba. Wurin ma son ada Alƙur'anin, an je yaƙin Yamama, an kashe wajen mahaddaci 70. Sai da Umar da sauransu suka ji tsoro, sai suka zo suka ba Umar shawara shi wa Abubakar magana, ya kamata a haɗa Alƙur'ani wuri guda. Sai na Umar ya zo iska Abubakar, ya ce mai abubuwan ga sun fara ba mu tsoro, mahaddata Alƙur'ani ranar da tafiya, in ba a haɗa Alƙur'ani ba shi rayuwa a waye gari ƴaƴan ba su Alƙur'ani ba. Ya ce ni kan bani, duk da annabi bai bani. Ya ce to kuma annabi bai yi ba, bai ce kai ba, kuma shi a alheri. Kuma ina roƙon Allah ya dai buɗe zuciyata ya gane da ni alheri, ya kai ma Allah ya buɗe taka. Ya ce amin. Sai suka waɗi aka gida. Gobe ta yi da sahi ana zuwa ana ƙara sallah, sai sarawa ce ina Umar? Ya ce abin nan da ka faɗa min na tabbatar da na gaskiya ne. Saboda haka ina son ka biɗo min waɗanda suka yi haɗa Alƙur'ani, suka yi mahaddata Ƙur'ani zamanin manzo Allah, ina sai Zaidu Sabiti, ka kira min su. Sai tattara su, ya ce to ina son ku zo ku haɗa min Alƙur'ani. Annabi ya yi, annabi ya ce a yi, bai ce yi ba. Tara mutane wuri guda a yi sallar tarawihi, annabi bai yi ba, ko bai ce a yi ba. Amma sai na Umar Khattabi yadda ana yi daban-daban, ya yi tunanin cewa ya kamata shi haɗa mutane a yi wannan sallar. Sai ya haɗa mutane ku, ya haɗa limami biyu, in wanga ya gaji ya aje wanga shawo, ya haɗa su. Wata rana ma ya fito ya iske an yi sahu, an yi sahu, ya ci kai gani waɗancan baƙi da suka zo ko akwai mashiga. Sai suka taya suka zo, ko suka zo suka iske annabi sallama da shi da jama'arsa talakawa ne. Sai ka iske mutum guda, mutum biyu da mayafi guda. Da wuya ka samu mai cikakken tuwahi ko cikakken takalmi masu kyau. To ganin haka buje da ce to ni kam lallai duk da na taho na taho. Kaba ya ce a ni kan ba ni tsaya nan don ban ga wurin shi ni na waje ci bale ɗebo min. Saboda haka sai shi kan ya tafi a ce ya ce kama yabo waɗancan da aka hana ma mulki, aka hana ma shugabanci, yana suka annabin sahabbai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi har labari ya kawo gare shi, ya ce to in dai gaskiya ne haka, to jinin Ka'aba ya halatta. Sai dai ka san dan uwa da dan uwa, shi yasa idan ga dan uwa ya saba da dan uwa ne, kar ka yadda a shiga kana kunya. In dai kana shirya suka shirya, in ba ka shirya su to ka goyi bayan wani, in ka goyi bayan wani jibi kana aske su sai. Sai Bujero ya rubuta takarda cikin asiri ya aika ma dan uwa ne ka ce na labarin abubuwan da kaka yi sun zo ga manzo Allah, don haka ka tabbatar da ka zama cikin sauna. Duk kai yadda wani daga cikin sabon manzo Allah ya ganka, musamman irin su Umar, ka mutu. Jin haka da yi sai ji tsoro, ya rasa inda zai sa kansa, don ko ina masoya annabi. Sai tunani ya kama shi, ya ce to shina ganin in ya zo gidan ɗaya daga cikin masoyan manzo Allah zai samu tsira. Ya ce shina ganin ko awa bai da masoyi ina Abubakar. Sai ya sheko cikin dare ya zo Madina, ya zo gidan Abubakar, ya sallama mai, ya fito ya ce mai Abubakar ya ce, kana ganin idan mutum ya yi laifi ko mi girma nai, in ya zo ya nemi annabi ya yahewa, annabi na yahe mai? Ce kware ku shi na yahe mai. Ya ce to na yi laifi. Ya ce mi kai? Ya ce ni na ka abu. Kaji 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 abin da ya ce gaskiya ne, annabi ya yi haka. Amma in ka yarda ka gyara, ka tai ka taho tun da sahi. Mu haɗu mu san manzon Allah. Sai ta ya ce amma ka ɓoye, ka zan cikin sauran kada in irin su Umar su ganin ka. Sai zo ɓoye, sai tun da sahi ya hito, Abubakar ya shiga gaba suka tafi sai masallaci. Nan bai taɓa sallah ba, amma dole ya sallah dole. Suka zo masallaci aka yi sallah aka kare. Al'adar annabi in ya sallah zai hito waje ya tara mutane, yan sahabbai. Idan an saukar da wani hayi a cikin dare, sai ya wa sahabbai bayani, sahabbai su tsare a kiyaye. To sai manzo Allah ya hito yana zama, ya zauna ana bayanin nan. Bayan karewa sai Abubakar ya ga manzo Allah yana sake. Akwai lokacin da ka gane kana ba mutum na da damar ka sauri ne. Sai yawa ka abu ishara cewa shi saurin manzo Allah. Shine mi ga shi tuba. Sai zo gaban manzo Allah ya gurfa da ya ce ya Rasulullah, ya Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce ina tambaya shi idan mutum ya yi laifi komai girma nai, idan ya zo tuba kana ganin Allah ana karɓar, Allah na karɓar tuba? Ta ce kware kuma ko shi aka abu. Sai ce to ai ni na ya Rasulullah. Ya ce to ku kai na Allah na karɓa. Sai na Umar yana da ya ji an ce ka abu, ce ka abu shi. Ya ce ku bari in harka bakin Allah. Yanzu Allah ya ce a Umar da kasa. Ka abu ya tashi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata waƙa da aka ce ba na su'adu, idan ku diba ga talika Buhari za ku ganta. Wannan hadisi sahihi ya zo da magana akan ba na su'adu. Ya karanta mu manzon Allah gabansa, takan fara da ba na su'adu fa nafsil yawm matabulu mutayyamun izra halin yu da makabulu kuma su'adu ga datal bain irahlu illa a ganna gani da tsar mabrulu. Har dai yana cikin yana ba manzon Allah har ya kai inda ya ce bayan ya fara sai kawo da gine dada. Ya ce umbitu anna rasulullahi au adani wal ahu inda rasulullahi ma'amu. Ya ce an ba da labarin cewa manzo Allah ya kace ni, ma'ana ya kace ni cewa ya ba da dama ya saka mutane gari ni, duk wanda ya ganin duk abin da zai kamata a mai ayi. To ni ko na san wal ahu inda rasulullahi maqbulu, na san ni ko yahewa wurin manzo Allah abin karɓa na akan abin da ni manzo Allah ya ce an karɓe ka, an yahe ba. Yace inna rasulu la sayhun yusra'u bihi muhannadun min suyuhil hindi. Manzo ya ce la min suyuhil lahi ya ka abu. Manzo Allah ba ya mai gyara ga waƙa. Yace ba ta kuma ya ce wai an ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wato takobi na cikin takuban Allah. Takobi na daga cikin ƙira Hindu. Ya ce a'a, manzo Allah ba ƙira Hindu ba ne, takobi na ƙira Allah. Manzo Allah ya mai gyara. Kaga wannan waƙa ce aka yi manzo Allah gabansa. Kaga inda waƙa na da illa da manzo Allah bai bari a yi. Ba ma nan ya tsaya ba. Manzo Allah da aka ja aka ja aka kai, sai ya cire jabba ta haka da kai ne, sai ya rataya maka abin ka kawara ya mai kari. Sahabban nan suka te ba shi alheri, har da mata suna kawo mai ƴan kuna da ƴan hannu da mi kai, har da Umarun nan da ya so shi kashe shi, har da shi ya ba da alheri. Inda ko yabon mutum bai da kyau da manzo Allah bai bari an kai. A cikin wanda Allah ya a cikin Alkur'ani cewa wato a cikin suratul Shu'ara, wa shu'ara ko ya taɓa gawo, waɗannan ana ne waƙa ta zambo. Abinda sa aka haka saboda duk waƙa ba ta rasa zambo. To wannan ta zambo ita an kana waƙa ta kai waƙa don ka soki mutum, to ita an kana. Amma waƙa ta yabo mutum ga abin da yayi da kuma abin da ka ƙara hankuɗa shi, shi kusaci Allah, shi da Allah, wannan waƙa ta halatta. Da kuma waƙoƙi na sha'anar Islami, kamar irin waƙa tana da sauƙin a haddace abu, a yi waƙoƙi don a haddace ainihin shika-shikan musulunci da ainihin farillan sallah da sauransu, sha'anar Islami ne a yi ta don a tsare su, wannan abu na mai kyau. Gashi manzo Allah an yi gaba gare bai ce ƙala ba. Sai na Umar ɗin gada gani waɗanga da suka masu yabo manzon Allah suna cewa ba su da lada, ƙarya suke yi. Sai na Umar wata rana ya shigo masallaci lokacin halifanci na Allah yawa shi Hassan rayuwa cikin mayaba manzon Allah.
Da ya shigo shina waƙa ta yabon annabi cikin masallaci, sai na Umar ya hararai. In kaga sai na Umar ya harare mutu abin nan bai ba sha ba. To shina harara ta ya ce, to na yi waƙar ga wanda ya hika shi na cikin masallaci bai ce ƙara ba. Sai na Umar ya doce kai, bai ce ƙara, bai hana shi ba. Saboda to sai mu yi waƙoƙi na yabon manzon Allah, sannan in mun ƙare sai mu yabi manzon Allah. In mun ƙare sai kai mu kawo tarihin manzon Allah. Manzon Allah da kai ne ya ce ma arraka mu'minan baka anna ahyahu baka anna ma ahyahu wa man zara mu'minan wala wajen lahu jannat. Manzon Allah ce duk mutumin da ya karanta tarihin mu'mini kamar ya rayar da shi na. Kuma ya za ka yi ka san mutum, ka san na ƙware na ko mugu na, baka san tarihi ne ba, za ka yi ƙarya. Amma in ka ɗauki tarihin mutum ka karanta, za ka gane mutumin ga mutumin ƙware na ko mutumin banza ne. To ba ka sanin annabi wanda shike ka ƙara so ne, wallahi sai ka ce wurin yan maulidi. Abubuwan da aka yi na nuna sun manzon Allah, wallahi duk inda aka taruwa maltsar karatun duniya, wallahi ba a ba da bayanin annabi kamar wurin maulidin manzon Allah. Don shi wannan shi a farko ne din in ji yan boko ko shi ainihin abin da aka haɗu don shi, don mu sa su annabi cikin zuciyar mutane, musamman yaranmu, tun gabanin guba ba shiga cikin zuciyar ba, da karece-karece da tatsuniyoyi, tun ba su shiga cikin zuciyar yaran mu suka bata ta ba, sai mu samu son annabi da sauran mutanen mu manya waɗanda ba san annabin ba sun girma, su ma su jiya su sani. Muna yi maulidi don wannan. Sannan muna yi maulidi don mu tara jama'a mu yi addu'o'i. A jama'atu rahmatu, duk inda jama'a suka taru, rahama Allah na nan wurin. Wagga rana ta Litinin aka haife ka, ranar Litinin ka ki ta wanga yaƙi, ranar Litinin ka dawo da nasara, an ce mata yin yawa. To Allah bai ishe mu hujjar maulidin manzon Allah ba. In dai akwai adalci ba a karatu. Muna roƙon Allah shi muna dalili mu samu shugabanni masu adalci, masu haɗa mu da masu cewa maulidi bai da kyau mu yi tebur tebur. Yan jarida ku ɗauka, wallahi ran nan sai sun yi kunya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.